Sau da dama mutane sukan min tambaya, "Mustapha, da Allah ka ƙara min bayanin harkar scholarship na yanda yake aiki." To ina da videos da na rinka yi, yanzu haka na ga sun fi guda 60 da na rinka yi daban-daban, ina ta gina bayanai akan scholarship. Da yake scholarship abu ne wanda yake da faɗi kuma yana da yawa. Duk bayanin da zan maka a baki a takaitaccen harshe, to ba zai baka kuma fahimtar da kake bukata ba da za ka iya amfani da shi wajen neman scholarship har ka samu. Gaskiya zai yi wahala. Shi yasa maka ga nake yin bidiyon dalla-dalla. Abin da nake so na ce a nan shine, idan kana kallon videos ina, ko da ka koma daga farko kana kallon videos ina, daga cikin abin da za ka yi shine ka ringa ɗaukan note na bayanai da nake akan abubuwan da ya shafi scholarship, domin kwakwalwa yana iya ha'intar mutum, kana iya manta, amma duk abin da ka riga da ka rubuta, to ka riga da ka rubuta shi kenan. Idan za ka fara nazari ko gwagwarmayar neman scholarship, kuma ka ɗauke ni a matsayin kamar mentor ɗinka na abin da ya shafi scholarship, kana kallon videos ina, daga guna kake samun da dama daga cikin fahimtar ka na scholarship. To idan kana kallon videos ina, ka ringa ɗan rubuta note a hankali a hankali ta yadda zaka gina fahimtar ka mai ƙarfi, sai ka ci gaba tafiyar da ayyukanka ba tare da kana sake komawa baya ba akan al'amura ɗin. Kuma rubutawa wataran ba wai zaka rubuta bane ma saboda ka ƙara dawowa kan abu, a'a, idan ka rubuta abu to yana wahala ka manta. Duk abin da ka riga da ka rubuta, sai kuma kwakwalwanka ya rike abin, saboda lokacin da kake rubutun abin zai iya zama a kwakwalwanka. A ɗauki hali na yin rubutu, na note taking, a yunkuri na neman scholarship yana taimakawa sosai wajen samun nasara. Ni ma kaina na ɗauki notes da yawa, da zan iya nuna muku ma takardar da na yi ta ɗaukar note da su haka har na zo na samu scholarship ɗina. Note yana da amfani.